Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan sai a gyara zama saurari labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum. Ƙungiyar Hamas ta ce tana nazari kan sabon tayin da Isra'ila ta yi mata na ganin an cimma matsayin dakatar da buɗe wuta a Gaza, yayin da Masar ke ƙara ƙaimi wajen ganin an kawo ƙarshen yaƙin da ɓangarorin biyu ke yi wanda aka kwashe watanni ana gubza faɗa, a kuma kaucewa shirin Isra'ila na kai samame birnin Rafa da ke kudancin Gaza. Wani babban jami'in Hamas, Khalil Alhayya, bai faɗaɗa bayanai kan tayin ba, amma ya ce batun ya shafi buƙatar da Isra'ila ta miƙa musu. A farkon watan nan na Afrilu, masu shiga tsakani a yaƙin sun mai da hankali wajen ganin an cimma matsayin dakatar da buɗe wuta tsawon makonni 6, a kuma saki fararen hula da marasa lafiya 40, inda za a yi musayarsu da ɗaruruwan Falasɗinawa da ke gidajen yarin Isra'ila. Wannan sanarwa ta Hamas na zuwa ne sa'o'i bayan da wata babbar tawaga daga Masar ta kammala ziyararta a Isra'ila, inda aka tattauna sabuwar hanyar da za a bi don ganin an kulla yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, a cewar wani jami'in Masar da ya nemi a sa kai sunansa. Babu dai cikakken bayanai da suka nuna cewa sabon tayin na Isra'ila na da wata alaka da ziyarar da tawagar ta jami'an Masar suka kai a Isra'ilar. Hakan na faruwa ne yayin da rahotanni ke cewa mai yiwuwa Burtaniya za ta tura dakarunta don su kai kayan agaji a Gaza ta karamar tashar jirgin ruwa da dakarun Amurka ke kan ginawa, kamar yadda wani rahoton BBC ya faɗa a ranar Asabar.
According to the report, the British government is considering deploying troops to drive the trucks that will carry aid
Wakilar kamfanin dillancin labarai ta AP ta ce gwamnatin Birtaniya na duba yiwuwar tura dakarunta don su tuka motocin da za su kai kayayyakin agajin daga gabar teku zuwa cikin Gaza.
from the pier along a floating path to the shore.
Gwamnatin Birtaniya dai ta ki cewa uffan kan wannan batu, kuma rahoton na nuni da cewa ba a kammala yanke shawara kan hakan ba, yayin da batun ma bai kai ga teburin Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ba, a cewar rahoton na BBC wanda ya rawaito wasu majiyoyi daga gwamnatin ƙasar. Rahoton ya bayyana ne bayan da wani babban jami'in sojin Amurka ya ce kasarsa ba za ta tura dakarunta cikin Gaza ba, amma wata ƙasa za ta tura mutanenta da za su kai kayayyakin agajin zuwa cikin Gaza. To a gefe guda kuma, ɗalibai da ke zanga-zanga akan yaƙin na Isra'ila da Hamas a jami'o'in Amurka, waɗanda wasansu har suka yi gama da 'yan sandan kwantar da tarzoma, sun sha alwashin ci gaba da gudanar da zanga-zangar su, yayin da makarantu da dama suka yi Allah wade da shugabannin wasu jami'o'i da suka kira wa ɗaliban 'yan sanda don a kawar da su. Yayin da ake ci gaba da tattaunawar neman sulhu a jami'ar Columbia da ke New York tsakanin hukumomin makarantar da ɗalibai masu goyon bayan Falastinu da suka kafa tantunan zaman dirshan, Majalisar dattawan makarantar ta cimma matsaya a ranar Juma'a cewa a gudanar da bincike kan shugabancin jami'ar, wanda a makon da ya gabata ya gayyaci jami'an 'yan sanda don a kawar da ɗaliban. Lamarin da ya kai ga yin gama tsakanin 'yan sanda da ɗalibai, inda har aka kama sama da mutum 100. Ko da yake jami'ar ta saka wa'adin kawar da tantunan da ɗaliban suka kafa, amma makarantar ta tura wa ɗalibai sakonnin imel inda take cewa hakan zai ƙara ta'azzara lamarin, tana mai fatan za a kai ga samun maslaha kan takaddamar. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wasu makamai masu linzami da Rasha ta harba cikin Ukraine a ranar Asabar sun fada akan wasu tashoshin wutar lantarki da ke tsakiya da yammacin ƙasar. Lamarin da ya kara dagula al'amuran ƙasar ta Ukraine, wacce dama take fama da matsalar wutar lantarki, yayin da ƙasar ke fuskantar ƙarancin makaman kare har-haren sama duk da nasarar samun tallafin sojin Amurka. Harin wanda aka kai da makamai masu linzami kirar ballistics shine na huɗu mafi girma da Rasha ta kai ƙasar tun daga ranar 22 ga watan Maris din da ya gabata.
We urgently need Patriot systems and missiles for them.
Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine kenan yake cewa muna buƙatar makaman kariya da kuma na linzami cikin gaggawa. Waɗannan makamai da su ne za a kare rayukan jama'a a yanzu nan.
Can and should save lives right now.
Masu ayyukan ceto sun yi ta faɗi tashin ganin sun kashe gobarar da ta tashi a tashoshin wutar lantarkin waɗanda suke yankunan Lviv da Ivano Frankivsk, Yankunan da suke da iyaka da ƙasashen Poland da Romania, waɗanda mambobi ne a ƙungiyar tsaro ta NATO, a cewar jami'ai. Wata mahaukaciyar guguwa da ta ratsa yankin Omaha da ke jihar Nebraska a nan Amurka a ƙarshen makon nan ta lalata gidaje da kayayyakin more rayuwa da dama. Rahotannin farko sun ce mutane sun ji raunuka, amma babu wanda ya rasa ransa. Jiya ta Nebraska ta sha fuskantar irin wannan ibtila'i, amma wannan da ya faru a ƙarshen makon nan shine mafi muni wanda ya ratsa ta arewa maso yammacin birnin na Omaha mai mazauna kusan 485,000. 'Yan sanda sun ce ɗaruruwan gidaje sun lalace, mafi akasari a yankin Elkhorn da ke yammacin birnin. Ma'aikatan kashe gobara sun yi ta bi gida-gida suna taimakawa mutanen da suka makale a gidajensu. A wata sabuwar unguwa da aka gina, an ga yadda guguwar ta lalata manya-manyan gidaje, ciki har da wanda guguwar ta shafe shi baki ɗaya. Yanzu kuma sai fagen wasanni. Burin Liverpool na ganin ta lashe kofin gasar Premier na bana ya ƙara dishewa bayan da ta tashi da ci 2-2 da West Ham a wasan da suka buga a ranar Asabar. Yanzu haka ƙungiyar ta Liverpool tana ɗingisawa don ganin ta kai ga gaci, yayin da kocin ta Jurgen Klopp ke shirin barin ƙungiyar a ƙarshen wannan kakar wasa. Liverpool dai ta yi nasara a wasa ɗaya ne tak cikin wasanni biyar da ta buga a baya-bayan nan. Wannan kunnen doki da ƙungiyar ta yi da West Ham ya sa yanzu tana zaune a matsayi na uku a teburin gasar ta Premier. Wani abu da ya ƙara fito da matsalar cikin gida da ƙungiyar take fuskanta shine musayar kalamai da aka yi tsakanin Mohamed Salah da kocinsa Klopp, lamarin da sai da ɗan wasa Darwin Nunez ya shiga tsakani a daidai lokacin da ake shirin yin canjin 'yan wasa.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shin da ke taɓo duk batutuwa da suka shafi mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ba ba sa ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan mako za mu duba batun cin zarafi da yadda amfani da kafofin yanar gizo ke taimakawa wajen jawo hankulan masu faɗa a ji, kasancewar yadda aka yi ca da wani faifan bidiyo da aka yi ta yadawa a kafofin sada zumunta, inda aka ga wata ɗaliba tana cin zarafin 'yar ajinta tare da goyon bayan wasu ƙawayenta da ke aji ɗaya su ma. A bisa bayanai daga dandalin Wikipedia, cin zarafi na nufin amfani da ƙarfi, tilastawa, muggan kalamai, zagi, duka, barazana ko tsoratarwa daga mutum ɗaya ko wasu mutane, musamman ga wanda ake ganin yana da rauni ko ba shi da ƙarfin mayar da abin da aka yi masa. Baya ga wannan shimfiɗa, bari mu fara duba inda matsalar take daga bakin wani matashi.
Sunana Abdulhalim Abdullahi Aljamawi. Ni na fi ganin yara su koya cin zarafi ya ta'allaka ne tsakanin wuri uku: ko dai kafafen sada zumunta, ko gida, ko makaranta. Saboda rayuwarsu gaba ɗaya mafi yawan lokutan su yakan ɗauku ne tsakanin wa'annan wuri uku. Kullum suna gida, daga gida in za su fita makaranta za su. Any other place da za su je bai wuce su je su ɗan yi minti kaza, awa kaza, su dawo. Makaranta ne wani zai je daga 8 zuwa 2, wani zuwa 4, wani zuwa 5:30, wani zuwa 6. Gida kuma nan zai kwana. Sai kuma kafafen sada zumunta, tun da kullum suna tare da wayoyinsu. So nan ne inda ya kamata iyaye su saka hankali me yaran shi suke koya. Wasu sukan koya ne daga prefects. Ana ba da shugabanci. Tun ina ƙarami na ga an ba wani prefect yanda yake mana, ana gani kowa yana tsoron wani, kuma ko malamai ba su mai magana, ni ma in naje zan yi haka. Wasu kuma daga kafafen sada zumunta ne, wani kuma daga gida ne. A tsakanin iyayen probably akwai bullying, tsakanin siblings din, in dai kai babba ne kai yanda ka ga dama ma kanana. So su ma sun koya za su yi mana ƙasa da su. So dole ne sai mun tashi mun duba tsakanin wurare ukun nan.
Sai kuma bayani daga bakin ƙwararriya.
Sunana da Tawa Babura, kwararriya wajen ilimin Yara matakin farko da kuma wajen fahimtar yadda kwakwalwar yara ke tafiya a wajen samun ingancin rayuwa. To gaskiya wannan cin zali a tsakanin yara, gara ma kowa ya buɗe kunnuwansa ya ji, abu ne wanda yake da asali daga yaro ko a cikin al'umma. Kada mu yi hasashe akan cewa ai talabijin ce, ai yanar gizo ce ta ɓata yaro, ba lallai ba. Akwai abubuwa a ƙwaƙwalwa guda uku da muka sha bayani mu waɗanda muke zurfin bincike akan yadda kwakwalwar yaro take tasiri a kansa. Turance akwai ƙwaƙwalwa wadda idan yaro a kanta yake tafiyar da rayuwa da ake kira executive functioning, yana iya tantance gaskiya da ƙarya, yana iya zaɓa abu mai kyau ya bar mara kyau wajen wato amfani da abin akan rayuwarsa. Akwai kuma ƙwaƙwalwa na ɓangare na biyu wanda a nan wannan cin zali yake samun tasiri, wato shine a survival state. Wannan ɓangare na ƙwaƙwalwa ya samu asali ne daga yara waɗanda ba sa samun kulawa daga gurin iyayensu kafin ma su zo mawar shiga makaranta ko koyon wani abu a talabijin. Akasari yara a gidansu iyaye ba sa jin su a jiki su sa tattalin wannan guri na ƙwaƙwalwa ya ginu, su tsallake daga wannan ƙarƙashin ƙwaƙwalwa da baya tasiri, in banda kawai yaro yana ganin sai ya ci zarafi ko ya yi wani abu mara kyau sannan ya ji daɗin rayuwa ko kuma ya samu shiga a al'umma. Wani zaki ga yaron a gidansu yake ganin ubansa ko uwarsa suna cin zarafin juna, ko kuma shi kansa a gida ake tsangwamarsa. Ba a lura da wannan. Yaro ya je makaranta sai ki ga akan wanda ya ga cewa yana da raunin kuzari a jiki ya iya rama abu.
To masu sauraro, kar ku sha'afa, shirin Matasa a Duniyar Gizo ke zuwa muku daga nan Murya Amurka. Yanzu kuma bari mu koma ga Malama Hauwa Babura. Shin zaki iya ba da misalin inda yara ke koyar ɗabi'ar cin zarafi?
Ba fa lalle wai a cikin sa'annu ba ne suke tsangwamar juna. Malamai ma suna iya cin zalin yaro ta kalamai marasa daɗi, zagi, muzantawa. Kiga yaro ya zama a cikin wani irin matsayi na damuwa, sai kuma ya ɗauka wannan damuwar tasa sai ya je ya kwafa akan wani wanda yake ganin zai iya cin zarafinsa. Akwai ɗin inda yara suke koyan ɗabi'u marasa kyau a talabijin, a kafofin sada zumunta, amma akasari wasu yaran ma ba su san kafofin sada zumunta ba, ba su da waya.
Ita ma fitacciyar 'yar jarida Dorcas Shafi Bello ta ce.
Kamun a yi maganan abu, yana da kyau a san yaya tushensa. Wannan cin zarafi ko cin mutunci, wato bullying, ba sabuwar abu ba ne. An fara ta tun lokacin kakanninmu. In aka ma tambaye ni, yana nan jiki ne da mu.